Yana daga cikin ka'ida wadda duk malaman musulunci sun haɗu akan wannan ka'ida, al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Yana daga cikin al-qawaidul fiqhiyyatul kubra, manya-manyan qawaidul fiqhiyya waɗanda malamai suka haɗu akan su, ƙasan su ne ake cire furo. To babbar ka'ida ce annal mashaqqa tajlibu at-taysir. Duk inda aka samu kunci a shari'ar musulunci, to kai tsammanin sauƙi zai zo kuma. Duk inda tsanani ya zo, to sauƙi zai zo. Haka abin yake. Shi yasa idan mutum ya shiga cikin wahala, sai kaga sai a buɗa masa ƙofa. In yunwa ta kama shi ya rasa yadda zai mutu, sai a ba shi dama me? Sai ya ci mushe. Wanda in ba dan ya shiga wannan matsatsin ba, haramun ne ya ci mushe. Amma in ya shiga wannan matsin, sai a buɗa masa. An gane ko? Wa annal amra idza daqa tasa wa idza tasa daq. Kuma ƙarƙashin wannan ka'idar malamai suka sake cire wata ka'idar, suka ce annal amra idza daqa tasa. Ita shari'ar musulunci yadda take, duk inda al'amari ya kuntata to sai a buɗa. Wa idza tasa daqa, amma in ya buɗa kuma to sai a tsuke. Haka take tafiya. Idan mutum ya shiga lungu, sai a buɗa masa. In kuma wurin da yake sarari ne babu matsi, to ba za a mai ba, ba za a kuma buɗa masa ba, tunda a cikin asarari yake. Fa mithlu hadhihi alqawaid, da irin waɗannan qawaid ne taj'al shari'ata tuwazin al'umura bil adala. Waɗannan al'amura, waɗannan qawaid din da shari'ar musulunci ta zo da ita, su ne suka sa shari'ar musulunci ta zama duk abin da take na al'amari tana auna shi ne da adalci. Wa tadbutuhu bila jawrin fi jami'il ahwal, ta yi masa ka'ida ta yadda ba za a samu karkata ga barin gaskiya ba a kowane yanayi, a kowane irin hali. Sai muka ce fal jam'u bayna salatai lil matari wa shibhi la yakhruju min hadhihi al qawaid. Hada sallah tsakanin sallah guda biyu saboda ruwan sama ya zo da makamantansa, la yakhruju min hadhihi al qawaid, duk shi ma baya fita daga cikin wannan qawaid din. Waɗannan qawaid din dai a kansu ne malamai suka cire aljam'u bayna salataini. Fa huwa rukhsatun inda al-jumhuri tuqaddaru bi qadriha. Sauki ne a wajen mafi yawan malamai. Mun ce a wajen mafi yawan malamai ne saboda akwai malaman da kwata-kwata su bai da jam'in ba, kwata-kwata su ba su yadda ba a yi jam'i in ba wurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jam'i ba. Kawai manzon Allah ya jam'i a Arafa, a yi jam'i a Arafa. Ya yi a Muzdalifa, a yi a Muzdalifa. An fahimta ko? Inda bai yi ba, to a wajen su ba a yi, sai da nassi karara. Hatta jam'in tafiya wani gari, ana cikin tafiya a jam'i, wasu malaman suna ganin cewa su ba su yarda da jam'i ba a wurin, sai dai jam'an suriyan, kamar yadda za mu zo magana a kansa insha Allah. A bar azahar sai a ƙarshen lokacinta, yadda ana yin ta la'asar ta shiga sai a yi la'asar. Wannan suka ce irin wannan jam'in manzon Allah yake a halin tafiya. An gane ko? Saboda haka shi sa muka ce indal jumhuri, saboda mu cire waɗancan malaman da su ba su yarda ba, duk da mu ba mu tare da su. An gane ko?